Turn your back.
Kai kuna a hankali ake da Allah.
Dai a hankali. Ta yi ne kasan dutse ba magani.
Yaka.
Ba magani. Faɗin gidan ko buloti ɗaya bai kai ba.
Ko nawa?
300. Ina ma ƙarya. Ba wai ka gane, ba wai zan mai sharri ba ko mai sharri. Ai ina mai sharri ma ai akwai Allah. Kuma duka ma za mu koma ga Allah. Ina mai sharri yalla bai. Allah ya tsina albarka. Ai wai ka gane ba dan wai dan a fita da mu ba.
A'a, tambayan da aka ma.
Ina zuwa.
Ku nawa ne?
Kuma a ɗaki nan, wani ɗakin kayan da ɗakin gani. Tun 40, tun 30, mun kwanta mu 45 a ɗakin. In na ƙarya yalla bai. Allah sana wuta jahannama.
Abinci ba?
Ka kaga shekara sau uku ake sanar da abinci. Karamar sallah, babbar sallah.
A ka bar shi ka
A karamar sallah, babbar sallah, maulidi.
Shi ake me?
Bayan wannan kuma in sai za a yi biki a gidan shinkafa, kullum safar tuwo, ranar tuwo, dare tuwo. A kawo ma haki, a kawo ma kuɗi, ba maka tuwo 20,000, 10,000. A sa ma bai wuce a sa ma magi ko yaji ko sili, kai sili ba su ma in ka je a sa ma sai an zagi uwarka.
Laifin me kai aka kawo ka nan?
Eh?
Me dalilin kawo ka?
Yawa babana nake yawa sata sai shaye-shaye. Kuma shi ma tun ina shika ne da dama da wannan abu na daina.
Baban kai kawo ka nan da kanshi.
Babana kari.
Daga wani jiha?
Daga Nijar.
Kana sallah?
Sosai ma.
Kuna sallah?
Kan gidan?
Eh.
Kan gidan sallah?
Babu.
A'a. A'a,
Baba, kai me za kake magana, baba?
Kai kake magana.
Shiru yalla ne. Ai ba wai shan a.
Kai magana.
Ana kawo ruwan arwala.
Karatu ba.
Amma yanzu a bi ku da bulala. Ina mutum zai arwala ga arwala ga bulala ga arwala zai yi. Mutum da me zai yi bulala zai yi ko da arwala. Shi a baka arwala zaka
Ina wani yaro na jiya Zaharuddini da kawo mu labari jiya.
Dama gidan nan akwai wanda suka neme ni.
Ka buɗe baki.
Ka daga baki.
Gidan nan wanda suka neme ni mutum uku.
Suka neme ka kamar ya?
Eh, da luwaɗi.
Suka yi luwaɗi da kai?
Eh, akwai sarkin gida.
Wa sarkin gida?
Ya tafi. Akwai ana ce mai ɗan kame.
Wa?
Babban Ibrahim, babban malamin gida.
Shi ma ya yi luwaɗi da kai?
Eh, ya tafi.
Shi ne babban malamin nan?
Sai wa kuma?
Ko wani ana ce mai Hassan.
Eh?
Ko wani Hassan.
Hassan? Shi kuma ina yake?
Shi ma malami ne. Suna koya islamiyya kuma suna luwaɗi.
Shi Alhaji Umaru ya sani, Malam Umar ya sani, kuma shi ma yana yi. Da zaran an yi magana, duka ne zai biyo baya, a zagi uwarka, a zagi ubanka. Iyayenka za su kawo maka abinci, ba za a baka ba. Za su tura maka kuɗi, ba za a baka ba. In sun zo har su kalle ka, ba za su kalle ka ba. Za su ce ana maka roƙon Allah, ana maka addu'a, ana baka rubutu kana sha. Kuma duk babu ko ɗaya daga cikin shi. Duka, zagi, horo shine kullum abin da ake mana nan. Ana fakewa ana cewa ana karatu. Ba a karatu tsakani da Allah. Komai da muke yi sai dai mu yi shi don wahala, don duka, amma ba ma yin shi don tsoron Allah. Duk mutumin da ya ce maka yana sallah a nan tsakaninsa da Allah, ƙarya ne, sai dai ya yi don tsoron bulala ko don tsoron duka. Babu shi. Dukanmu a nan, rabi da kwatanmu duka sun gudu sun tafi.
Ok, ba shi kenan yawan ku ba?
Ayya, da kyar muka control sosai. Half of them babu. Half of them babu su.
Yalla boy, ka duba wannan. Ya zo Banijere ne, educated ne da iliminsa da komi, amma ya samu psychiatric problem a nan gidan. Na rantse da girman Allah, ranka daɗe. A dubi halin da muke ciki, a dubi halin
A babu, babu da.
A dubi halin da muke.
Ya isa, ya isa, shikenan.
Mahaifiyana ta rasu ina gidan nan. An kira ni a waya, an gaya mishi, an gaya mishi, ya ce ba problem. Mahaifiyana ta mutu, kakana ta rasu ina gidan nan, ba a ɗauki mataki ba.
Shekara ka nawa nan?
Shekara na 2 a nan gidan. Shekara na 2 a nan.
Ya isa, shikenan.
Maganar mutuwa a gidan nan.
Dan ina ne kai?
Maganar mutuwa kuma a nan gidan, mutanen da suka mutu a gabana, na rantse da girman Allah, Allah yana gani in na yi ƙarya, mutanen da suka mutu shida, shida, kana mutuwa za a fitar da kai. Ka mutu a banza, haka za a fitar da kai a je a binne ka, ko ƴan uwanka sai bayan an binne ka za a kira su a gaya musu to ga wani ya mutu, an je an binne shi. Rashin lafiya yana cin jikinka, yana cin cikin jikinka. Kannan likitan da suke zuwa a zo ya mana allura, pharmacy ne, ba wai professional doctor ba ne, wanda bai iya allura ba, da zarar an ma allura jini jini zai dinga fita a jikinka, sai duwawunka ya kumbura almost 2 weeks.
Kana jinyan alluran da aka ma tukunna, ba wai jinyan rashin lafiyan cikin ka ba. Ranka daɗe, har mutum ya mutu a nan gidan, ka duba, ka dubi bayin Allah, ranka daɗe, ka dubi kukanmu, ta duba mana, ta taimaka mana, ta tausaya mana. Muna roƙo fi sabilillahi.
Okay, let's see the facilities where they are staying.
Zauna nan, zauna nan. Sai tafi haka ba.
Ni ba a mun, amma a gabana an sha ma mutane, ana yin iskanci da su, ana yin iskanci da su, ana ba su kuɗi, ana ba su yadi, ana ba su abinci. Idan mutum ya ƙi yarda, a duke shi kuma a mai a dole. Ni ɗan Zaria ne. Shekara ta 3. Eh. Shekara ta 13.
Ɗan shekara 10 aka kawo nan?
Eh. Akwai wanda bai kai ni ma ba, ya gudu.
In my seventh week here, they brought me here. They told me that I will be taken to a rehabilitation home from Bauchi because I am smoking marijuana. After I spent 42 days in Federal Neuropsychiatric Hospital in Borno State, I was cured and okay. I acquired admission into HND in Tatari Ali Polytechnic. My elder brother Babangida told me that he is taking me to a hospital for rehabilitation in Katsina State. I told him, "Okay, but I am cured." He said it does not matter. He said, "Okay." He brought me here. The first thing they brought me here was they pushed me inside. They searched my body. I have 1,000 naira inside my pocket and some coins. They robbed all my money and they chained my leg. When they brought me inside, in the morning, you will take pap, there is no sugar. If you have Maggi in this house or salt, you'll be considered like governor or something. Big, big men that are here with korokoro will be begging you, small pikin, help me with salt, help me with Maggi. You will take pap, no sugar. And if you vomit, that's how you eat the food together with your vomit, and they will cane you. You have korokoro, they'll give you ibuprofen. When you take ibuprofen, they will flog you again. Why are you taking, why do you have korokoro in your body? Because, and it's inside here. Nobody will talk about what brought you here. You are brought for what? Nobody will ask why you are brought here. When you want to bath, like in a week, you bath one or two times. They will bring washing soap. Those that have korokoro, they will take sand, ironing sand like this, they will rub it with soap. They will scratch it with stone. You'll be bleeding. They will say that's okay, and they will be caning you at the same time. When you want to eat, they will bring you tuwo, maize like this. Soup is not more than two spoons. This rubber, we call it 45. This kind of rubber, they give it name. The name of the rubber is 45. They will fill it with tuwo. If you do not finish it, they are going to beat you thoroughly. If you vomit, you eat the food together with the vomit. And when you want to go to bathroom or toilet, you'll be naked, bathing, and they'll be together, they'll be caning you. And when you go to bed, when you want to sleep, you'll be laid like bags or like dead bodies. 40 people inside one room.
Da aka ce gidan kangararru ne, wadda shi Malam Bello yake amsan mutane yara daga hannun iyayensu saboda ya koya musu Kur'ani kuma ya ladabtar da su da sauransu. To yaran nan ina jin su wuya da bala'i ta kai musu ko ina, suka yi zanga-zanga a jiya, suka bazu a gari. Muka samu labari, muka zo maza-maza na sa aka yi sealing wannan facility din, aka rufe ta, na sa gadi 'yan sanda, na turo mukaddashi na in charge na CID ya zo ya duba ya gani kafin in zo yau. So gashi nan na zo da ku 'yan jaridu, kun ga halin da suke ciki. An sa musu mari, kaca, ba irin azaba da ba a nuna musu, kuma ba wai ma mahaukata ba ne, waɗansu ma aka ce a nan suka haukace a cikinsu. Sun zo da lahiyansu, kangararru ne, amma sun haukace saboda bala'i. Kun ga inda suke bayan gida, kun ga ɗakunan da suke, ɗakuna shida, mutane wurin fiye da 300 suna ciki, babu azaban da ba su gani a nan. To lallai wannan Malam Bello gaskiya ba shi da halin da zai ci gaba da riƙe wannan wuri.
Saboda ba yadda za a yi mutum ya zauna a cikin wannan hali ya fita ya kasance mutumin ƙwarai. Bayan luwaɗi da ake yi da su, babu wani harkan banza da ba a yi da su a nan. Da bakinsu suka faɗa, kuma sun ce sun sha gaya mishi, ba a ɗaukan matakai. Ko ba kwa gaya mishi? Ya sani. To kaga dole hukuma ta zo cikin wannan al'amari a ɗauki matakai. Kuma za mu tabbatar cewa ba ma shi kawai ba, duk wani irin waɗannan wuraren a jihar nan in akwai su, za mu bincika, mu gano su, mu nuna wa duniya, kuma mu tabbatar cewa an rufe waɗannan wuraren. Saboda gwamna bai ji daɗin wannan magana ba. Gwamna ya yi bakin ciki da ya samu wannan labari. Kuma na yi mishi magana, shi His Excellency gwamnan jihar Katsina ya yi bakin ciki ƙwarai da gaske, ya ce in zo in duba duk abin da ke ciki, in koma in mishi bayani. Kuma zan yi wa gwamna bayani, zan yi wa mai girma sarkin Daura bayani. Ga Sardaunan Daura, shine hakimin Sabon Gari, duk muna tare da shi, shi ma ya gani halin da mutanen nan ke ciki. Kuma duk za mu haɗa kai tare mu tabbatar mun gyara wannan al'amari. Allah kuma ya sauke.
Mutum nawa kuka iya kamawa?
Mun kama shi mai wannan wurin babban gaba ɗaya, Malam Bello mai almajirai, yana hannunmu da yaran shi guda biyu. Amma waɗansu malaman da suke taimaka mishi, masu kula da gidan, sun gudu. Amma za mu nemo su duk inda suka shiga, sai mun kamo su.
Wizi, Allah ku taimaka ku wuce.
Huh? It's not happening now, but the locus provision now. Look,